Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 18. Takalman ne fa na rasa ta yadda zan yi in sa su. Na sa su fa, amma kuma tafiya ta gagara. Halin kuma na je na sauya su. Na koma tahiya kamar ta 'yan koyo. Tafe ina dafa bango. Dan idan na saki, tabbas na san ba abin da zai hana ni in faɗi. Saboda ban iya tafiyar su ba, na saba da tafiya da slippers. Abuna, idan sun cire kuma in su da abuna. Ka gane da sabon takalmi, to sai sallah, ba wai ba a saye ba. Abban yana saye, amma kan ba za a bani ba, da sun fi ƙarfi na. Amma a bar da slippers. An haɗa ni da wannan tsokari duniya. Wannan ai idon duniya ne, ai sai wanda suka saba. Idan na ga abin ba zan iya ba, na san tabbas na ce sai na sauko sama wannan matattakala da shi, to ba abin da zai hana ni in yo ta kai. Cire abuna na yi tsaf, na riƙe su a hannu, sai da na sauko. Sannan na maida su. Tafiya nake laf laf kamar ta ɗan koyo, ka har ta ɗan koyon ma ta fitawa kyan gani. Ban ɗauka Jalil ɗin na nan ba, saboda ban gansa ba. Dariya yake yi har yana riƙe ciki. Me ke faruwa haka? Lafiya kuwa? Ya ce tun kina saman bene wallahi nake kallon ikon Allah. Ki ce muna da sabon 'yan koyon tahiya. Zan koyi jagora. Tun tsirewa da dariya, ni kam ƙara daddahewa nake yi. Dan dai saboda kar dai in faɗi. Don wallahi ta maza ce nake yi, ba iyawa na yi ba. Wanda abin ki Kairat, tunda kin san baki iya tafiya da su ba, me yasa zaki sanyo? Amma kuma inda baki sa ba, ta ya zan yi dariya? Kuma zan yi nishaɗi. Ai rabon da in yi wannan nishaɗi har na mance, ni ko ƙara haƙilƙilewa nake sai da tafiyar ba. Ina yin ta don sa nake in kawo gurin salon in samu in zauna. Allah har na ji ƙafafuwa na sun fara yi mini ciwo. Na ce wallahi masu tafiya da wannan takalmin to a gaida su. Suke fama, ni kan ba zan iya ba. Har haka, ya umma na take sa wannan abu? Ta yaya? Ai ni bakina da wannan takalmin to in hange su daga nesa. Amma a ƙafata kam bana buƙata. Kam idan ka faɗi da su lokacin da ka kare wata ijiyar ko gani ba ta yi ba. Iya kam Jalil yi yake yi har ya kasa tsayuwa ma. Abu ya zane ce wannan wallahi zaki yi komedi. Komedi wallahi zaki daidai wa daida wallahi kam. Nishaɗar wallahi. Ni kam da na fito da wayata to tabbas ba abin da zai hana in yi miki bidiyo. Wallahi dai in dinga kallo ina dariya. Zo bare baki na ce haba yaya, wallahi ba su da daɗin tafiya. Ce ta ce fa sai na saka. To ko Umma ta ganki a wannan yanayin wallahi na san ba abin da zai hana ta ta yi dariya. Hakan Umma ita ta iya zaɓi dan ko wallahi sun tai daidai da ke. Sun tsiriya da dariya. Ce mu ne da Allah ɗan tashi ƙara taka in gani. Ya ƙara kwashiya da wata dariya. Ni ko wallahi ya fara bani haushi fa. Yanzu na koma masa abar dariya, wai hani yake cewa in zama komedi. Kenan na zama abin da zan ɗora ba mutane dariya kenan ko? To ta ina na kama da ba ba da dariya? Umman ce ta fito daga cikin ɗaki ta ce kai lafiya Jalil, ina tashin dariyarka har cikin ɗaki, me ke faruwa? Ni dai kam ina zanne saman salon bata lura da takalmin da ke kafata ba. Ko da ta lura tunda bata ga tahiyar ba ba za ta gane me ya faru ba. Umma ta ce Umma kin ga abin da na gani? Wallahi da ke kika ga abin da na gani to na san tabbas ke ma za ki ci dariyar kamar yadda ni ma na yi. Nuna ne da ɗan yatsa yana dariya. Umma ta ce meye kuma kana nuna ta kana dariya? Me ya faru? Umma wallahi a gidan sabuwar komedi muka samu. Inda kin ga dariyar da ta bani, kin ga takalmin nan wai bata iya tafiyar su ba. Da za ta sauko fa akan bene, wai riƙe su ta yi a hannu sai da ta sauko ta sanya su. Da ta sanya su ma Umma to ki zo ki ga kallo. Wallahi tafiya take kamar ta 'yan yara. Ni kan Umma wallahi ta ban dariya. Ai yau da na biyo da wayata tabbas sai na yi mata bidiyo. In hauda sai a staci ina. Ko ba komai kam wallahi za na samu 'yan kallo da yawa. Kai ga mugu ko? Ka samu zalunci. To yayi kyau, Kairat tashi in gani. Tashi ne ƙahuwa na hasuna wata karkarwa don ban iya ba. Ta lura da haka ta ce yo Kairat, lokacin da na fito sai ki ce mana baki iya tafiya da su ba ko? A baki wasu. Ni na ɗauka kin iya tafiya da su. A'a na ce mata Umma, na ce wallahi ban ma taɓa sa su ba tun da nake. Ina dai sa masu sauƙin tafiya amma wannan wallahi ban iya ba. Oke ta ce to ciro su ki kawo mini sai in sauyo miki wasu. To ta ce sannan ta haura ta ɗauko mini wasu na sanya. Jalil ne ya kalli Umma ce Umma ya haka kuma da sai ki bar ta haba Umma mu sha dariya dan Allah me yasa zaki sauya mata haba Umma. Sai ɗauke da harara ta ce kaga ka fita ido na in rufe ko? To. Ƙara kallo na ya tuntsire da dariya ni ma dai murmushin ne saboda ko ni na ba kaina dariya. Wannan da a ce da su zan fita ai ina ga sai an mana dabubu a titi saboda kallon da zan ɗauko. Za na sha kallo.
Ta ɗaya da na ga Jalil ne ya shigo cikin gidan, kenan na san Jalil ne zai kai ni. Na ida kenan Umma ta ce to za ki iya tafiya ko ina jiran ki. Kallon Umma ne na ce ba ga Jalil ɗin nan ba, a'a ba Jalil ba ne ba, tare da yayan ku za ku tai, yayan ku babba. Haidar za ku tai, yana waje yana jiran ku, amma za ku aje Jalil shi ma wajen aikinsa. Ok na ce, Jalil na ce yaya baka zo da mota ba ne kai? A'a ban zo da ita ba saboda tawa ta samu matsala tana gareji. Ƙara haɗe rai ne na ce to shikenan. Wucewa na bisa a baya, tafiya nake yi cikin mai birgiya saboda ni ba daga baya ba dan na iya tafiya saboda tafiya ta cikin natsuwa nake yi ta da kwanciyar hankali. Duk wanda ya gane ta to tabbas sai ta bashi sha'awa. Ko a gida ma hakan suke ce mun tafiya tana da ɗaukar hankali saboda ni ba ma yanga nake ba, hakan ne Allah ya yi ni da tafiya ta hakan take. To ina ga na samu gogewar rayuwa to kenan da an fi haka. Kullum haka suke ce mini. Ni kuma sai in ce me a ciki, ni normal tahiya nake yi, ban ga wani abun birgewa a cikin ta ba. Sai ce ai ba kya gane ba, mu da ke gani mu za mu gaya miki haka ne kam. Don wallahi tafiya haka nan haka nan nake yin ta, amma mutane da yawa sun sha ce mana haka nan. Hatta da Faruku ma ya sha ce mana haka nan, tafiya ta na tafiya da imanin ɗa namiji. Ni kam har sai dai in yi murmushi saboda ni dai ban ga abin wani yabo ba a cikin tahiyata. Dai motar muka kawo, ni dai kam tsaye na yi na rasa ina zan shiga. Baya zan shiga ko gaba zan shiga. Ya buɗe mini ta baya ya ce mini za ki iya shiga nan. Ni bari in shiga gaba saboda zan yi sauƙin sauka ne. Kusa ne inda za na sauka ba nesa ba ne ba. Kuma yanzu nan sai ya barke mu da rigima ya ce muka zama mu bi bayan shi direban mu ne. To gara ni in zauna a bayan shi ya zauna a gaba. Ok na ce masa ina shiga mota shi ma shiga ya rufe sannan ya ja. Ina kwana na ce yaya, bai amsa mini ba ko ya amsa ban dai ji ba. Har sai da muka kai daidai inda za a aje Jalil, sabka yayi ya tsokane shi kamar yadda ya saba. Bai dai masa magana ba sai dai wani harara da ya zabga masa kawai sannan ya motar kuma me ya gani sai ya tsaya ya ce mini ke ni direban ki ne da zaki zauna mana a baya. Fara don wallahi ban yi tunanin da ni yake ba saboda ban ma ji maganar tasu ba ta fito da kyau. Na dai ji yana cewa ni direban ki ne to ban ji ma ƙarshen abin da ya faru ba. Sai da waye sai da ya waiwayo tare da tsawace na ce ni direban ki ne ki dawo mana a nan gaba malama, ni ai ba direban ki ba ne ba da zaki zauna a baya ni ina tuƙa ki ko. Sakowa ne jikina har yana ɓari saboda wannan mugun wallahi tsoronsa nake ji, Allah ma ya sani ina tsoron shi sosai. Shigowa ne a gaban na rufe na bi na tattakure sosai kamar ka ce mana ar na yaga da gudu. Don wallahi ko wuta ka samu tuni zan kama da ita saboda tashin hankali da nake ciki. Motsi ma bana iya yi ƙwaƙwara. Ka hatta tari ya zo mana amma na kasan shi saboda ban san me zai ce mana ba. Dunkulewa ne cikin hijab cikin kallabin nawa. Motar ya taka cikin tuƙi na tashin hankali. Wallahi tuƙi yake irin na hauka. Kai ko da mota ta taho sai dai ta kauce ba wai shi dai ya kauce ba. Ni dai kam na ga tashin hankali. Kai aka da jarababbu irin wannan. Ina dalili ina dan mahari. Ka hatta a titi ma sai ka nuna mishi irin taka muguntar. To dai ka kashe mu a banza a wofi ba gaira ba dalili. Hakan dai har muka je supermarket ɗin da za mu shiga cikinsa. Babban supermarket ne ba abin da babu a cikinsa. Kai komai akwai. Ni dai shiga ne dan ban san me zan ɗauka ba saboda ban saba ba. Tunda nake ban ma taɓa shigowa katafaren wuri irin wa'annan ba. Duk sai na bi ma na ruɗe na daburce na kasa abin da zani. Wallahi ni kaɗai na zo ba abin da zai hana ni in fita daga cikin shi. To babu halin da zani fita. Tashin hankali na ɗaya to ni yanzu ma ta me zan fara? Ina zan fara da shi? Ba abin in ce masa ba ya diba muni. In shiga tashin hankali dan ban san me zai mana ba. Tsaye dai nake ta yi hawaye ne har sun fara bi ta kumatuna saboda dandazon mutanen da ke kai kawo a gurin. Ni ban ma saba da hayaniya irin wannan ba. Hayaniya tana firgita mana lissafi. Shi yasa ban cika son kwaramniya ba sosai. Ya lura da hakan daga can inda yake in. Zauwa ya ji hannuna sannan muka shiga koton gurin. Ya ce lafiya ki? Me yake damuwa? Ke komai sai ki nuna naki irin gidajencin naki. Na ɗauka ai da kika yi abubuwan da kika yi, na ɗauka ai waye ya ce ke ɗin. Idan an ganki an ga ƙatuwar jahila ba gidajiya. Maganar nan ta dake ni sosai, raina ya ɓace sosai. Hannuna na fusge daga cikin hannunsa na nuna shi nace kar ka sake riƙe man ɗan hannu tunda ni ai ba muharramaka bace ba za ka riƙe man hannu ka jawo ni akan haka. Saboda me? Koko na kira ka na ce ka kama mini. Duk da a tsoracen da nake da shi bai hana ni yaga masa maganganu son raina ba saboda ba na son abin tozarci. Na ce masa ya kama ni da har zai zo ɗora kirana da bugidajiya wadda bata san me take yi ba.
Shi yasa ma tun farko ban nemi neman taimakonsa ba, saboda ban san me zai zo min da shi ba. Sosai maganganun su suka dake ni. Jujjuyawa yana kallon mutanen da ke kallon mu, wasu ma har sun fara tsayuwa suna kallon mu, saboda sosai nake yin magana har tana fita, wasu ma suke jiyo haka. Alamun jin kunya ya ji, sai na ce to ya isa, ɗumin ya isa haka ko kin ga cikin mutane muke, mu je ki nemi abin da zaki ɗauka. Bayan fuskata na fara gogiya, duk da hakan ba wai tsayawa ba yi, amma ina na goge su ne saboda kawai mutanen da na ga suna kallo na. Ɓangaren kaya ya fara kai ni, na ɗan zazzaɓi wasu abubuwan daban saboda ni dai ban san tukan kaya ba, na dai nemi kawai kayan da suka burge ni kawai. Sannan muka ɗauki mayuka da wasu abubuwan, wasu ma shi ke sanya su, ban san ma menene ba, nashi ne ko nawa oho ban sani ba. Sai da muka zo daidai gurin inda za a biya, nan ne na sha mamaki, wai kayan da na ɗauka da ba su fi kwamfule 5 zuwa 10 ba. Wai su ne da wani maƙudan kuɗi har naira 950,000. Ƙara diban kaya ne na yayya matsa su, na ce wani kayan kenan ke da wa'annan kuɗin. Kallo na da alamar harara, kenan na yi shiru in kama masa bakina. Shirun na ban sake tankawa ba, amma na ce wannan guri da a tsadar kaya yake. Haka masu kuɗi ke sayan kaya, kayan da ba su kai ba su kawo ba, ai wannan bai wuce in je in so yadin ba a ɗinka mini shi. Wannan idan sahura ka kai mata unguwar mu tsaf, idan ka so yadin za ta ɗinka maka shi har ma ya fi wannan kyau. Bayan an haɗa mun kayan da muka koma cikin mota, kayan ya sa bayan mota baki ɗaya, wasu ma ni na sa su a ciki. Bai sake magana ba, ni ma ban sake magana ba. Haushin shi kawai nake ji, don wallahi yanzu idan ya ce zai mana magana sai na mishi wankin babban bargo. Har yanzu ina jin zafin bagidajiyar da ya kira ni da shi. Ni ce bagidajiya, to me na mishi na gidajenci? Kawai dan dai ban saba ba da hargitsin mutane irin wannan shine kawai. Amma ya zai fahimci halin da nake ciki ba, shine zai kira ni da wata bagidajiya. Idan ma ana neman bagidajiya ai shine. Ai wayewa ba yana nufin wayewar samun kuɗi ba ko wayewa ganin gari. Da za ka gani ga wanda ma bai wayan ba amma ya fi ka shi. Shine ka koyi zama da mutane, ka koyi yanayin tahiya da mutane shine wayewa. Ba wai wayewa na naje ƙasa kaza ba, na yi karatu kaza, na yi kaza shine wayewa. Za ka yi karatun amma baka da wani abu na fannin rayuwa na wayewa. Bai sake mana magana ba har muka zo gida, ni ma ban sake magana ba. Tsoron shi da nake ji ya ɗan ragu kaɗan na wannan abin da na masa ɗazu. Ko ma kashe ni zai sai dai ya kashe ni, wallahi na daina tsoron sa. Idan har ya ce mana cas sai na ce masa as. Ba zan iya ba, na gane babban ɗan raina hankali ne har na buga a jarida. Mun kawo ƙofar gidan ne, ya fakin motar in shi daidai tsakiyar inda ake aje motoci. Gefen shi ya shiga shafa ba tare da ma ya kalle ni ba. Kallo sa ne na ɗan ɗago ina kallon sa. Sai na gane ni ma ni ɗin yake kallo. Sai na ce mana ke nake jira ki sauka ko ni kike jira in je in kwaso miki kayan in fitar miki da su, dan kin ga ɗazu na sanya miki su a ciki. Fita na yi ba tare da na ce masa komai ba, saboda wallahi magana ma in masa haushinta nake ji. Dan saboda idan ma har nace zan tanka sa to za mu yi faɗa ne nan, Umma ta san me muke a ciki. Fita na na fara fidda kayan da ke ciki, wasu kayan da ba ni na ɗauko ba ban hidda su ba, iya wanda na ɗauka ne kawai na fiddo a cikin motar. Na fice na tafiya ta, butu in ma ban rufe su ba saboda kawai tsokana. Don wallahi ya ban haushi, in yana tasowa ya taso ya rufe, ba abin da ya dame ni, idan yana so ma ya fita da shi haka. Gare sa ta rage. Ficewa ne, ya lura da ledodin da ke hannuna. Kira na shiga yi, ban waiwayo ba kuma ban tsaya ba. Shigiya ta kawai na cikin gida. Tsuki yayi, lalle wannan yarinyar ta raina ni da yawa. Ta ga fuskata da yawa fa ko? To shikenan. Shiga ya ɗauka sauran kayan sannan ya shiga ya bi ni da su har cikin falon. Kira na ya fara yi, ban tsaya ba sai da ma na ga Umma ne sannan na tsaya. Ce mu ne ke, ya dai kika raina mana hankali, baki ji ina kiran ki ba ne shine zaki wuce kamar baki ji ni ba. Ayya na ce ban ji ba yaya, ban ji ba sai yanzu ne ma fa na ji, ka yi haƙuri. Kawai na ce cikin fuskata da baya ina son maganar tasa ba ma, ko ina da niyyar tsayawar ma, kawai saboda Umma ne. Kar ta ce ina ma 'ya'yanta rashin mutunci, ta riƙe ni da gaskiya, ni ko ina banzatar mata da ɗiya. Amma bata san halin mugun wannan ɗan nata ba. Guda biyun dai sun yi halinta, amma wannan kam ban san halin wayayo ba. Yana da mugunta ga sauran hasala. Da shi kamar tami, na lura da hakan muka fara haɗuwa. Na lura kam abinsa ba zai taɓa hana ka haɗa ka da shi faɗa ba. Na ga yana da kyauta saboda mutanen da muga ya tsaya yana ta ba su kuɗi na kan titi, daga wanda zai ba 2,000, 3,000, 4,000, sai ma da muka zo layin wajen 'yan bara, nan ne ma na sha kallo. Nan ɗan kam da ya ɗan burge ni kaɗan da na ga yana iya taimaka ma talaka, amma dai inda dai zai rage wannan mugun halin nasa to da komai ya yi daidai. Shiga ya miƙa mini ledodin ya ce za ki iya amsa ko? Na ce a'a, ai ba nawa ba ne ba, ban ɗauko da su ba. Eh, ni na ɗauko su kuma dole ki amsa ko? Amsa na yi, na ce na gode.
Ƙasa ƙasa. Da duka na karo kunnensa, ban ji mami kika ce ba. Ca na gode da ƙarfi har sai da ya toshe kunnen shi ce, ke kina so ki kashe mana dodon kunne ne? Zaki mana wannan ɗumin da ihu haka? To ya kake so in ce maka? Na ce da farko ka ce baka ji ba. To shine na maka yanda zaka ji sosai, ba sai ka sake tambaya ta maimaici ba ko? Umman dai kam bata kalle mu ba, ta dai san hali. Yau shine ta ce, oga kam yau ya samu daidai wa shi. Kullum sai dai ta ma yara hayaniyar duniya, kullum sai dai su su yi haƙuri. To yau kam Allah ya haɗa shi da daidai shi, shi yasa bata tanka mu ba, bata yi mana magana ba. Ta ci gaba da kallon tibinta. Duk kuwa ya ƙasa ƙasa yake cewa, kin san ai na gane ki ko? Kuma kin san ai abin da na ce miki ko? To ba mantawa na yi ba. Don ki jira lokaci. Ƙyale ki ne kawai na yi. Kin gane ko? Ɗagowa ne fuskata da alamar tsoro a cikinta, amma sai na ɓoye tsoron na ce sai mi? Ai da ka ga mutum ya mutu to tabbas lokacinsa ne ya mutu. Wani bai isa ya kashe shi ba, wallahi sai ɗayan lokacinsa ya mutu. Ni kam ka sani ba na tsoron abin da kace za ka yi mini. Idan baka yi shi a yau ba to ka yi dare. Na kalle su ina zabga masa harara tare da tsuki. Murguɗa bakina na yi, wanda bakin nawa ɗan ƙarami mai ɗaukar ido. Bakin na ya tsare da kallo ce ko? Ni kika murguɗa ma baki, to shikenan ki ci albarkaci. Amma duk ranar da kika ƙara murguɗa mana wannan bakin za ki ga abin da zan miki a kansa. Oho na ce masa ina mai tsuki ina wucewa abuna. Zowa ya kusan Umma ya duka ya gaishe ta. Ita ma ansawa ta cikin sakin rai ta ce, ya hakun dawo ne? Eh mun dawo. Na ga ba ku jima ba sosai. Eh. To ba dole ki ga ba za mu jima ba. Na tayi da waccan ba ta san ma abin da za ta ɗauka ba, ba ta san ma me take so ba fa Umma, ba ta sani ba. Inda kin ga wai me ta ɗauko, rigar da bata wuce guda biyar ba ma ne. Biyar ne ma fa ina ji, sauran ni na haudo mata wasu. Shine ma ko ta baro mana a mota, shine na biyo ta na kawo mata. Ka gani? Ka ga magana da na gaya maka jiya ko? Dan Allah ka bi yarinyar nan a hankali. Ka gani dai yanayinta. Sannan ke ta hidda damuwar da ke cikin ranta, duk da bata gaya mana ba tabbas akwai abin da yake damunta. Ba na son kuma na in ta kasa samun kwanciyar hankali. Na san sauran bani da matsala da su, kai ne nake da matsala da kai. To dan Allah ka kiyaye, dan na san abban ka ba zai so hakan ba dan Allah. Umma ai na miki alƙawarin hakan ko zan kiyaye. Duk da ai akwai tamu da tata. Amma dai na ce na yi haƙuri ko? Ai na gaya miki, ina ranar da na zo nake ce miki wata ta ɓata mana rai a mata makaranta. Umma ita ce fa. Umman dafe baki ta tace kai kai, to Allah dai ya kiyaye. To da kuma dai kace ka yi haƙura. Dan da yadda kake da wannan muguwar zuciya da ban san ma me za ka mata ba. To ashe a ƙarshe ma 'yar uwarka ce. Tabbas Umma na lura da hakan lokacin da ta zo ta mana kama da Abba sosai. Lokacin da nake zane ina ƙare mata kallo, duk da ita da kanta bata san kallon ta nake yi ba. To ka dai gani rayuwa kenan aka ce juyin juyi. To da a lokacin ka taka ta fa kenan da ka taka 'yar uwarka ko? To shi yasa ake so ka yi haƙuri da rayuwar duniya. Ka yi haƙuri da rayuwa da abubuwa da yawa. Idan ka yi haƙuri to kai ke da ribar haka. To yanzu dai da ka ci mutuncinta ka ci zarafinta da kenan da 'yar uwarka ka ci ma zarafi ko? To kai ai da abin da bai yi daɗi ba da babu riba a cikinsa. Murmushi yayi dan jiya ashe bayan tafiyar mu umman ce ta masa bayani dukkan kaina. Ta lura ina cikin damuwa amma ba ta son in yi magana, ba na son in yi magana. Ta bar ni ne har in ƙara sakin jiki da kowa sannan ta yi mana tambayoyin abin da ke damun rayuwata. Shine sarkin zafin rai, sarkin jin kai, shine ta yi masa magana dan Allah idan ma har na yi masa wani abu to yayi haƙuri. Dan abu kaɗan ne dama shi zaka masa ran sai ya ɓaci. Ta gani ai ga ƴan uwansa idan ma ta yi tsamari har duka yakan kaiwa. To shine ta ce ya kasance mai haƙuri da ni. Da gani ni ma kaina zai yi rawa da yawa. Za ni yi rashin kunya idan an taɓa ni. To balle ma da yanzu ta samu tabbacin ita ce yarinyar da ta masa rashin kunya a makaranta. Kenan kam gwangwa ne ya haɗu da gwango. Assalamu alaikum ƴan uwa. To ana maka ƙarshen littafi kashi na 18. A dakace mu gobe inda za mu kama kashi na 19. Mun gode da jimirin sauraron mu.